والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin, wannan masallacin Juma'a da ke unguwar Sanda a cikin Yola Town. A yau insha Allah za mu yi darasi na 154, kuma na cikin babu fadlil ju'i wa khushunatil aish, babin da ke bayanin falalan yunwa da kuma rayuwa mara daɗi. Ina tsammani za mu tashi hadisi na biyu a babin, inda Imamu Nawawi yake cewa wa an Urwata an Aisha radiyallahu anha annaha kanat taqulu: wallahi yamna ukhti, in kunna lananzuru ila al-hilal thumma al-hilal thumma al-hilal ثلاثة أحلة في شهرين، وما أوقد في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار. قلت: يا خالة، فما كان يعيشكم؟ قال: الأسودان، التمر والماء، إلا أنه قد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الأنصار، وكان لهم مناعه، وكانوا يرسلون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من ألبانها فيسقينا. متفق عليه. وانا حديث بخاري ومسلم سكر ويتوش. وعن عروة، دقى عروة، عروة بن الزبير، عن عائشة رضي الله عنها، دقى عائشة الله يرضى إتا، أنها كانت تقول، ta kasance tana cewa: wallahi na rantse da Allah, yabna ukhti, ya kai ɗan ‘yar uwata, wato shine Urwatu bin Zubair bin Awam, saboda Urwa ɗan Asma'u binti Abi Bakr ne, Asma'u binti Abi Bakar kuma ‘yar uwar Aisha ne. To shine sai take cewa: yabna ukhti, ya kai ɗan ‘yar uwata, kenan Aisha ya findonsa ne. In kunna lananzuru ila al-hilal, tace mun kasance muna duba wata, jinjirin wata, summa al-hilal, sannan wani jinjirin watan, summa al-hilal, sannan wani jinjirin watan, salasata ahillatin, watanni guda uku, wato jinjirin wata guda uku, fi shahraini, a cikin watanni guda biyu. Wa ma uqida fi abyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naru, ba kunna wuta a gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ba kunna wuta don a dafa abinci ba. Wata biyu kenan cikakku, wannan watan ya kama, wani watan ya kama, wani watan ya kama, watanni jinjirin wata uku a cikin watanni guda biyu. Ta rantse da Allah ta ce wallahi sukan duba watanni jinjirin wata guda uku a cikin wata guda biyu, kwana 60 ba kunna wuta gidan manzala sassama don a dafa abinci ba, babu abincin da za a dafa wata biyu. Qultu, Zubair al-Urwatu bin Zubair sai ya ce, sai nace: ya khala, ya ke yafin dona, fama kana yu'ishukum, to me yake baku abinci? Ma'ana me yake gina muku jikinku tunda ba ku dafa abinci, me kuke ci kuke samun ƙarfi? Kala, sai ta ce: al-aswadani, baƙaƙe guda biyu, at-tamru wal ma, dibino da ruwa. Mun samu ɗan dibino mu ci mu kora ruwa, gobe ma dibino mu ci mu kora ruwa, ai wata biyu. Yanzu ka kwatanta inda a ce iya dibino kawai kake ci wata biyu, ko kwana uku kai a ce dibino ne kawai abincin ka, sai ka shiga wani hali. Baka samu abincin da aka dafa ba, baka samu abinci mai gishiri ba. Ita ce baƙaƙe guda biyu ne, a tamr wal ma, dibino da ruwa. To sai malamin suka ce ambaton su baƙaƙe guda biyu min babin taglibi ne, babin rinjayarwa ne. Lallai dibino akwai baƙi, kuma shine galibin dibinan Madina. To amma ruwa akwai baƙi ne? Ai ruwa bai da kala. Ba zai gaya min kalan ruwa? Fari ne ko baƙi ko shuɗi ko kore ko ja? Ruwa bai da kala. Kama ka ce al'aswadani, baƙaƙe guda biyu, kawai tun da dibinon baƙi ne sai aka haɗa ma da ruwan kawai aka ce aswadani. Kama a ce kamarani, watanni guda biyu, ana nufin wata da rana. Ko a ce umarani, Umar guda biyu. Waye da waye kenan? Abubakar da Umar. Abubakar da Umar min babi taglib. So da haka ya ce baƙaƙe guda biyu ne kawai, ruwa da dibino, shi muke ci. Sai ta ce illa annahu qad kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jiranu. To in ba jam'u maniha, shi balarabe yana da wannan, zai iya baka akuya mai nono, kai ta shan nonon ta, sai nono ya kare sai ka dawo da ita. Ko ya baka saniya, ko ya baka raƙumi, kai ta tatsa nonon kana sha zuwa wani lokaci, ko in ya kare sai ka dawo da dabba. To wa'annan makwabtan suna da irin wa'annan dabbobin da aka ba su mana'ihu, wanda aka ba su su dinga shan nono, su ma ba nasu ba ne, an ba su ne su sha nono. To wa kanu yursiluna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min albaniha, sun kasance suna aikowa manzala sallallahu alaihi nonon wa'annan dabbobin, fa yasqina, sai ya shayar da mu. To ko da a ce nono kai kake sha da dibino, kaga ba abinci ne na yau da gobe wanda zaka ji daɗin sa ba. So da haka kenan suna shan ruwa, su ci dibino, su sha ruwa, wani lokacin kuma a aiko musu da wannan nonon sai ya ba su. Kuma zaka samu ba nono ne wanda za a sha a ƙoshi ba, za a ɗan dai taɓa ne kawai, za a ɗan taɓa ne. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. To wannan yana nuna maka irin rayuwar da manzala sa sama yake, ba rayuwa ne ta daula ba, ba rayuwa ce ta wadata ko da yaushe ba. A galibi ma ba wai jin daɗi yake ba, ba cin daɗi yake ba. To da haka abincinsa ba ne abinci ne na a zo a gani, sai dai wani lokacin kuma za a iya samun nama zalla ma ya ƙoshi da shi. Wani lokacin akan iya samun nama, lokacin ana iya samun abincin da za a dafa, amma ba ko da yaushe ba. To amma cewa maƙwabtan nan suna da nono ko dabbobi da aka ba su su taɗi nono suna tura masa, to kaga wannan yana nuna maka irin yadda ake zaman maƙwabtaka kenan. Kana da ɗan wani abu kana ɗan tura wa maƙwabtanka, musamman in ba su da shi, musamman in ba su da shi. Ɗan nono, ɗan abincinka da ka dafa, ɗan romonka, kamar yadda maza su ake cewa in ka dafa farfesunka, Aisha, in kika yi ɗan yi farfesu ki yawaita ruwan romon sai ki dinga ba maƙwabtanki. Kuma za a ji daɗi. Shi in ka ba maƙwabcinkan, ko da ba manyan wace wanda zai ji daɗin dai ka tina da shi, ko da yana da shi, ballantana idan ba da shi, zai ji daɗin ka tina da shi. Cewa ka tina da shi ɗin to ya fi masa daɗi fiye da abin da za ka ba shi. Domin za ka iya mutum kyauta sai ya ji daɗin tunawa da kai da shi ka bashin fiye da kyautan da ka bashi. To sannan wannan yana nuna tawazu'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa mutum ne mai kankan da kai, mai gudun duniya. Da ya ga dama in ya ce ya Allah, dutsen Uhud nan ya zame min zinari, ya zama zinari in kwasa, zai zama zinari ya kwasa, ya sai abin da yake so ya ci. Amma duniyan bata dame shi ba. Kuma hakan din ma shi kansa tunawa ne da halin da talakawa suke ciki, kuma tunawa da lahira ne. To za ka in kana in kullum a ƙoshe kake, to za ka manta da abubuwa da yawa, za ka manta cewa wasu fa suna cikin wani hali. Amma wata ran kana jin yunwa, to za ka tuna fa akwai wanda su kuma kullum a haka suke. Wannan sai ya ƙara maka tausayi. Hadisi na gaba, an Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu marra biqaumin bayna aydihim shatun masliyatun فدعوه فأبى أن يأكل وقال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من الدنيا ولم يشبع من خبز الشعير. رواه البخاري. Wannan hadisin daga Abu Sa'id al-Maqburi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya yarda shi. Annahu marra bi qaumin, shi Abu Hurairah ya wuce wasu mutane, baina aidihin shatun, a gaban su akwai rago, masliyatun, gashashe, gashashen rago. Na sha bayanin shatun ba akuya kawai ake nufi ba, amma galibin mutane suna fassara shi da akuya. Shatun tinkiya, rago, akuya, ɗan akuya, duk sunan su shatun. Amma wani nama ne fi daɗi? Na rago. To ga rago nan masliya wanda aka gasa, mashwiya kenan. An gasa shi malam, an baje shi, za a dinga yaga ana ci. Fa da auhu, sai suka kira shi akan ya zo ya ci. Fa aba an ya akula, sai ya ki zuwa ya ci. Yanzu irin wannan abun za ka dinga in kana duba a social media za ka ga Ana ɗan turo su bidiyo irin na Larabawa, za a ga sun gasa raguna ko an gasa saniya ko raƙumi gaba ɗayansa ana yagan namansa. Ka san muka nan zai wuya ka gani, saboda ba ma rashin wadatan ba ne, al'adanmu ne babu haka ne. Amma akwai mawadatan da za su iya yi. Eh, ko iya gidajensu mutum ya sayi rago a gashi, kar a yayyanka naman, a gasa shi gaba ɗayansa, sai a zo a baje shi a tsakiyar gida, da kai da matanka da 'ya'yanka duk ku zo ku kewaye kuna ci. Kaga mu al'adar mu ba wannan, amma akwai mawadacin da zai iya yi. Amma al'adar Larabawa ana wannan. Ko Nijar nan sun fi mu irin wannan, ko Nijar sun fi mu cin nama, yana tabbatar muku da wannan. Ana gasa rago gaba ɗayansa a ci shi. Mu dai mun fi su wadata ne, amma sun fi mu cin nama. Ya shi ne gaskiyar magana. To kaga al'ada tana da tasiri, tana da tasiri. To da aka baje ragon an gasa shi, aka ce bismillah, kaga kowa dai zai ta yaga ne kawai yana ci, yana yanka yana ci. Fa'a ba an ya kula sai ƙi ci. Me yasa? Wa qala, sai ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ad-dunya. Manzala sasma ya bar duniya, shine ma'anar ya fita daga duniya. Walam yashba, bai koshi ba, min khubzi sha'iri, daga gurasa ta sha'ir ta acca. To manzo sama sai ya tina fa, to ai manzo sama ya bar duniya bai koshi da gurasa ta sha'ir ba, sai dai wata gurasa daban wanda bata kai ta sha'ir daɗi ba. Sai yanzu za a zo a baje nama ka ci har ka bari. Sai ce to bai zai ci ba. Wannan ba yana nuna wai wata ran ba zai ci nama ya koshi ba, a'a, yanzu ya tina halin da manzalar sa sama yake ciki, wannan tunanin ba zai bar shi ya ci naman nan ba. So da in ya tina rayuwar da manzalar sa sama yayi, to ta yaya yanzu kuma yana tina wannan kuma zai zo ya kama cin gasasshen nama har ya koshi? Sai ce bai zai ci ba. Amma akwai wani lokacin kuma ya samu ya ci. To kaga wannan yana nuna maka irin tsananin rayuwa da manzalar sa sama yayi. To idan manzalar sama yana shiga irin wannan hali na yunwa ko na rashin samun irin abincin da yake so, to ina ga kai? Kaga in ka shiga kai ma kana da abun koyi. Sannan idan shaidan ya riya maka cewa ko Allah ba ya son ka ne ya kai ka ga, to annabawansa ma haka na faruwa da su. Kaga ba wai Allah ba ya son ka ba ne. Shi talauci da wadata ba nuna Allah yana son mutum ko ba ya son sa. Don ka ji tsoron Allah sai ka samu na lahira. To Abu Huraira dai kawai ya ce kai baran iya cin naman nan ba, na tina wani abu. Na tina, ya tina manzo sama baya koshi da sha'ir, gurasan sha'ir, tashi zai koshi da nama, sai tashi ya tafi kawai. Kaga wannan yana da kyau ka dinga tina wasu hali na rayuwar wasu, ya ƙara maka mai imani da tausayi. Rawahu al-Bukhari, ma al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Masliyatun, inji Imamu Nawawi ya ce masliyatun bi fathil mimi, kai wa mimun din fataha, ai mashwiyatun, wanda aka gasa. Mashwiya wanda aka gasa. Don daga sala ma'anansa ƙonawa ne. Wa ma salla asaka ka mustadim. Sai yasla naran, kaga zai shiga wuta ta ƙona shi. To shine masliya, abun ƙonawa. Matbuha kuma abun dafawa, maqaliya abun soyawa. Wa an Anas radiyallahu anhu قال لم يأكل النبي صلى الله عليه وسلم على خوان حتى مات، وما أكل خبزا مرققا حتى مات. رواه البخاري. وفي رواية له ولا رأى شاة سميتا بعينه قط. وعن أنس دقى أنس رضي الله عنه ألا جدشي قال يتي لم يأكل النبي صلى الله عليه وسلم، من ظل سسمع بي تبتشن أبنتي على خوان أكن تيبر حتى مات هريب الدنيا. Bai ci abinci akan dining table ba, ba da wani tebur da aka je masa wanda ake zuba abinci ya zo ya hau kan kujera ya ci ba. Bai taɓa yin wannan ba, ba haramun ba ne. In kana da wadata sai kai, amma shi dai bai samu wannan wadatan ba, ko kuma bai ga dama yayi ba, bai ci ba. Khiwanu shine teburin cin abinci in ba abincin a kansa. Eh, ba riga an ɗora masa abincin ba, sunansa khiwanu. In an sa masa abincin ko sunansa ma'ida. Teburin abincin da abincin ma'ida kenan, in ba abincin kuma khiwani. Shi yasa aka ce bai taɓa ci akan tebur ba. Kaga teburin ake son a gaya maka. Me yasa? Saboda Bai ma tattali abun yadda zai zama yana da wani wadatan da har zai dinga zama akan dining table yana cin abinci. Bai ga daman hakan ba. Wa ma akala khubzan muraqqaqan, bai ci wata gurasa mai taushi ba, abun tausasawa mai laushi, sai dai wanda aka niƙa garas garas, amma mai laushi sosai ba, hatta mata har ya bar duniya. Rawahu al-Bukhari, Bukhari wato hadisi. Kai kuma kana cin tuwo mai laushi, tuwon masara mai laushi, kana ci akan tebur. Saboda haka kana cin abubuwa masu daɗi, to sai ka ji tsoron Allah, ka gode wa Allah subhanahu wataala. In ka rasa irin wa'annan abubuwan kuma, to manzala sa sama shi ma baya ci, bai same su ba. Rawahu al-Bukhari, Bukhari rawaito hadisin. Sai ce wa fi riwayatin lahu, wata riwayan ta Bukhari, wala ra'a shatan samidan, bai ga wani rago ba samidan da aka gasa shi da fatansa ba, bi ainihi da idonsa ba, bai gani ba qad ko sau ɗaya. Wato wannan kuma gashi ne irin na mawadata. Shi ragon aka yanka shi, za a fige gashinsa ne kawai, sai a gasa shi a cikin fatansa. To da haka in ka zo ka yanka naman ya gasu a ciki, amma kuma bai taɓa wutan ba, fatan ne kawai ta ƙone, ita ko fatan ba ci za ka yi. Za ka sai ka dinga ɗiban naman gashi nan fresh mai kyau a tsaftace, iya abun nan ɗin ne ya ƙone, fatan kawai. To wannan mawadata ne suke yin irin wannan. To manzo sama bai taɓa gani ma da idon sa ba, balle tana yi, bai taɓa gani. So akwai nau'o'i na dafa nama da gasa nama wanda da yake mu ba al'adar mu ba cin nama ba ne, ba mu da shi sosai. Eh, gaskiya zan gaya muku kala kala yadda ake abin nan ɗinsa. Eh, bara ne ko bariya da na je Nijar, akwai wanda ya sa aka yanka rago, sai aka fafe cikin. Daga Yamai ya turo amini wannan abu, in yana ji na ya sani, a Tawa, tafiya ne ta kilomita wajen 1000. Ya ce amin irin wannan abun nan ne aka yanka rago. To ba ya yanka naman ba, sai aka cire kayan cikin gaba ɗaya. Da aka cire, sai aka sa kuskus a ciki, sai aka rufe, sai aka tona ƙasa. A cikin ƙasa ne aka sa wuta a ƙasan, aka sa ragon cikin wani abu, aka sake rufe ƙasan. Wuta na ce haka ya gasu. Kuma maiƙon ragon, naman ragon shi ya dafa me, shi ya dafa ainihin kuskus ɗin. To ni da zo ina ci dai na kasa gane naman ne fi daɗi ko kuskus ɗin. Gaskiya zan gaya muku, ni ban taɓa gani irin wannan abun ba sai a Nijar. Kuskus ɗin haka aka zuba shi, bai da cifinin komai. Tes ɗin naman da maiƙonsa shi ya dafa shi a ciki. Da aka zo aka buɗe ragon, shikenan sai ga shi ga kuskus a cikinsa. Naman ka yanka ka ci, kuma ka ci kuskus. Na manta sunan abun, na musamman ne. Yace gara abin shi kafin bar gari. To kaga mu ba mu da irin wannan. To akwai Laraba suna da shi kala kala yadda ake dafa nama. To irin wannan ne maza su ce shi bai taba gani da idon sa ba. Don mawadata ne suke yin sa. Mawadata ne suke yin wannan. Yana maka tawazu'un manzon sama, bai zai iya yi ba ne. Mutum da ya ba da garken shanu kyauta, a garken tumaki kyauta, garke guda arne ma ya bawa, amma da ya musulunsa da sababin wannan ya zama musulmi. To shi zai hana ne ya ce ku ɗauko rago ɗaya ku zo ku min irin wannan gashin, a yanka kar a feɗe fata. To galibi kuma ana yi da ƙaramin dabba ne, shine wannan naman sa yake da laushi, ba wanda ya riƙa ba. Ƙaramar dabba, a ragon ma ƙarami wanda naman sa yake da taushi, wanda take zai iya dafuwa ya laushi. Shi yasa aka ce mawadata ne suke yi, saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, inda za a bar ragon ya girma, kaga zai ƙara daraja. To kun kan ya gama girma, yanzu kamar 'ya'yan baro ne. 'Ya'yan baro yanzu ƙananan ba su ne masu daɗin ba, su ne 'ya'yan shilan ko? Amma in baro ya girma ba, namansa bai kai lokacin da yake ƙarami ba. To tun yana ƙarami sai ka yanka shi ka ci namansa, kaga wadata ne. To tun yana ƙarami, maimakon in ya girma zai ƙara daraja, ka je kasuwa ka samu kuɗi, sai a yanka shi, sai a masa irin wannan abun nan. Ba za a ɓare fatan ba, a gasa shi a haka, sai ka in ka tsaga shi kawai ka dinga cin naman kawai. Maiƙon naman shine kitsen dabbar, shi zai gasa wannan nama ne.
Sannan na biyu suka ce fatar inda in ba don mawadaci ba ne, idan aka feɗe aka cire fatan ba za a sai da ita ba ne? Za a sai da ita, kuɗi za a samu, sannan sai a ci nama, amma sai a gasa a haka ta yadda idan aka ɗaye ita fatar zub da ita za a yi. Kaga aiki ne na mawadata, kuma halal ne, ba wanda ya hana ka. Da zan sama bai ga dama ba ne kawai, bai ga daman ya ci ba ne, amma halatta in ka samu dama. Amma zuhudu ne da tawazu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma inda ya baje yana ta cin daɗi kala kala, to ai al'ummar sa in ba su samu ba sai su shiga damuwa. To gashi shi din ma ya samu ma, amma bai damu da shi ba, don kai ma ka kwantar da hankalinka. Wa an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma qala laqad ra'aytu nabiyyakum sallallahu alaihi wa sallam wa ma yajidu min ad-daqali ma yamla'u bihi batnahu. Rawahu Muslim. Ad-daqalu tamrun radi'un. Daga Annu'man bin Bashir radiyallahu anhuma, Allah ya dada su da shi da babansa, kale ya ce laqad ra'aytu nabiyyakum sallallahu alaihi wasallam, na ga annabinku sallallahu alaihi wasallam, wa ma yajidu min ad-daqali ma yamli'u bihi badanahu, baya samu min ad-daqali daga dibino wanda ba maɗaukaki ba. In an ce addaqal, dibinon da ba shine mai kyau ba sosai, dibino koma baya, baya samun ma yamlu'u bihi badana, abinda zai cika cikinsa da shi. Ma'ana dibinon da ba na a zo a gani ba ma baya samun wanda zai take cikinsa da shi, ballantana dibino wanda yake mai kyau, wanda yake na ƙololuwa a wajen kyau. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito hadisi. Imam ne ya ce addaqalu tamrun radi'un, dibino ne koma baya, ba shine ƙololuwa ba. To ko shi wannan din bai cika samun sa yadda zai take cikinsa ba. To manzala sa suma al'ada sama baya cin abinci sai yana jin yunwa, kuma yana jin yunwa ma ya ci daidai zai ci, ba take cikin sa yake. Don kai ma baka samu wanda zaka take cikin ka ba, ka gane cewa wannan din ma hakan ma aka fi so, kar ka je ka koshi. Wa an Salim ibn Sa'd radiyallahu anhu qala ma ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-naqiyya min hina ibta'athahu Allah ta'ala hatta qabadahu Allah, faqila lahu hal kana lakum fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manakhil? قال ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم منخلا من حين ابتعثه الله تعالى حتى قبضه الله تعالى. فقيل له كيف كنتم تأكلون الشعير غير منخول؟ قال كنا نطحنه وننفخه فيطير ما دار وما بقي ثريناه. رواه البخاري. إمام البخاري رويته wato ainihin wannan hadisi. Wannan hadisin daga Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ya ce ma ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annaqiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga wato tacicci, wato taciccin gurasa ko taciccin gari tankaɗaɗɗe wanda za a yi gurasa da shi, bai gan shi ba hina ta'asahu Allah ta'ala, tun daga lokacin da Allah ta'ala ya aiko shi ya zama annabi, hatta qabadahu Allah, har Allah ya karɓi ransa, bai samu tankaɗaɗɗen gari aka yi masa gurasa da shi, tankaɗaɗɗen gari tun lokacin da Allah ya aiko shi har ya bar duniya. To wannan sai malamai suka ce to me yasa aka ce tun lokacin da Allah ya aiko shi, ba a ce tun da ya zo duniya ba? Suka ce ai kafin ya zama annabin Allah yana zuwa ƙasashen Sham yana kasuwanci. To a can kuma a mutanen Sham kuma akwai Turawa a cikinsu, su kuma suna da me? Suna da rariya da suke tankaɗe gari. Saboda haka a can ya gani kenan. Amma dai daga lokacin da aka aiko shi yana tsakanin Makka da Madina da Ta'if, to bai ga irin wannan ba. Fakhila lahu, sai aka ce wa Sahal, hal kana lakum fi ahdi Rasul sama manakhilu? Shin a zamanin manzo Allah sama kuna da rariya, rariyoyi wanda ake tankaɗe gari da shi, kuna da shi? Qala, sai ya ce ma ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam munkhalan, manzo sama bai taba ganin rariya ba min hina ta'asahu Allah ta'ala, tun lokacin da Allah ya koshi hatta qabadahu Allah ta'ala, Allah ya karɓi sa, bai taba ganin rariya ba ma balle tana tankaɗe ɗin gari, don sai da rariyan za a tankaɗe ko kuma shine rariyan ma ne abun tankaɗe, ana ce masa munkhal, ana ce masa ghirbal, girbalu. To manzo sama bai taɓa ganin rariya ba. Kenan al'adan su ba rariya bare a tankaɗe shi ya laushi. Mu kuma rariyan ma akwai mai laushi, akwai mai zaga-zaga, wanda ba a son Ya fita ya yi laushin sosai, akwai wanda za a sa. Yana so ya laushi sosai, akwai wanda za a sa. Faƙila lahu, sai aka ce masa: kaifa kuntum ta'kuluna sha'ira? To ta ya kuke cin sha'ir acca ghaira mankhudin, wanda ba a tankaɗe ba? Yanzu kuna iya cin sha'ir wanda ba a tankaɗe ba? Garin da ba a tankaɗe ba da tsaki-tsakinsa, haka kuke cinsa? Ƙala, sai ce: kunna na ɗahanuhu, mun kasance muna markaɗa shi ne da dutse. Kaga lokacin ba injin niƙa ai, sai duwatsu. Eh, a yanda yake din sai mu dinga niƙa shi, muna niƙa shi da dutse da duwatsu. Wa nanfukhuhu, sai mu fura shi. Fa yatiru ma tsara, abin da ya tashi na dusa dusa sai ya tashi. Wa ma baqiya, abin da ya rage kuma, sarrainahu, sai mu yi kullinsa, mu jiƙa shi, mu yi kullinsa, sai mu yi gurasa kawai sai mu ci. Wato ba abin da za a tankaɗe. Idan aka niƙa shi da dutsen niƙa, dutse irin na gargajiya, to shikenan sai a dinga fura shi, ana fura shi. Duk ɗan dusan da ya tashi a tashi, wanda ya rage kuma sai a haɗa da garin kawai, shikenan sai a yi ƙulli, shikenan sai a yi gurasa da shi, a yi waina da shi. Ya ce haka haka muke a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kun san mu yanzu talauci ya shigo mu, ko ba ku sani ba? Da masara sai an tankaɗe, sai an yi surfe, sai an jiƙa ta kwana, sannan a je a niƙa ya yi laushi, sannan a zo a tankaɗe, a shanya, a tankaɗe, a fidda ainihin mai abun nan mai laushin daban, wanda yake kuma mai abun nan ɗin daban, a yi tuwo da shi. Tsaki kai ko a fidda tsaki. To amma yanzu galibi ba datsa ake yi ba, buhun kawai sai a kai shi injin niƙa, a niƙa shi gaba ɗayansa. Amma da ba haka wani buhun kawai, dusan ma abinci ne, kada ya rage auki, saboda ya ƙara auki kawai, sai a yi datsansa kawai gaba ɗaya. Datsa kuma ko da ne ka tankaɗe dai, akwai abin da baka cire ba. To saboda haka abin nan haka suke yi. To shi yana mamaki ne Sahal, abin nan kai shi abin nan mai tambayan Sahal ne. Yanzu a ce gari ba tankaɗe shi ba kuma a yi gurasa kuma a ci, to ya kuke yi? Sai gaya masa yadda suke yi. To kaga yanzu muna da wadatar rariya kala kala, akwai na zamani ma na kamfanoni, banda na dukawa. Qawluhu an-naqiyyu huwa bi fathi an-nuni, da yawa nunun fata, wa kasri al-qafi, da yawa qafun din kasra, wa tashdid al-ya'i, da yawa ya'un din shadda. Wa huwa al-khubz al-quwara, shine al-khubz gurasa al-quwara wanda yake tsaftatacce fari. Wa huwa darmak, ana ce masa kuma ad-darmak, shine an-nadhif al-abyad, tsaftatacce kuma fari pat. To kaga duk gurasa daga ganta fara pat, an cire duk wani dusa dusa ke. Kamar tuwo ne, in ka gan shi fari pat, to abba ba ƙaramin tankada ya samu ba, tankade ya samu ba. Qawluhu sarrainahu huwa bi sa'in musallatha, ana rubuta su da sa'un mai ɗigo uku, summa ra'in, sannan ra'un mushaddada mai shadda, summa ya'in, sannan ya'un musannati mai ɗigo biyu min tatu a ƙasa, summa nunun, sannan nunun. Ai balalnahu, ai mun kwaba shi, wa ajjannahu, muka yi kullinsa. Ko balalnahu, mun sa masa ruwa, wa ajjanna, muka yi kullinsa. Me kulli? Gumba ko? Shine wannan kafin a toya abu a kwaba shi da ruwa. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم او ليله، فاذا هو بابي بكر وعمر رضي الله عنهما، فقال: ما اخرجكما من بيوتكما هذه الساعه؟ قال: الجوع يا رسول الله. قال: وانا والذي نفسي بيده لا أخرجني الذي أخرجكما. قوما. فقاما معه، فأتى رجلا من الأنصار فإذا هو ليس في بيته، فلما رأته المرأة قالت: مرحبا وأهلا. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: أين فلان؟ قال: ذهب يستعذب لنا من الماء. إذ جاء الأنصاري فنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبيه، ثم قال: الحمد لله، ما أحد اليوم أكرم أضيافا مني. فانطلق فجاءهم بإسق فيه بسر وتمر ورطب، فقال: كلوا. وأخذ المدية، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياك والحلوبة. فذبح لهم فأكلوا من الشاة ومن ذلك الإسق وشربوا. فلما أن شبعوا وروا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر وعمر رضي الله عنهما: والذي نفسي بيده لتسألن عن هذا النعيم يوم القيامة، أخرجكم من بيوتكم الجوع ثم لم ترجعوا حتى أصابكم هذا النعيم. رواه مسلم. وانا حديث إمام مسلم رويتوشي. وعن أبي هريرة، دقى أبو هريرة رضي الله عنه ألا يددش. قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، ya ce manzo Allah sama wata ran ya fita, wata rana, aw lailatin, ko kuma wani dare, zata yawmin ko zata lailatin, mai ruwa ne yake shakka da daddare ne ya fita ko da rana. Fa idza huwa bi Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhu, kwatsan kawai sai gashi ga Abubakar da Umar, mana sai ya haɗu da Abubakar da Umar, su ma sun fito. Iza ɗin nan fujaiya ne, wato ba zato ba tamani, bai tamanin su ba, su ma sai suka fito. Wataƙila ne da daddare ne, don baya tamanin za su fito da daddare. Faƙala, sai ce: ma akhrajakuma min buyutikuma hadhihi sa'a, me ya fito da ku daga gidajenku a wannan lokacin? Kaga ba lokaci ne da ya kamata su fito ba. To ko dai tsakiyar rana ne lokacin da suke bacci, ko kuma da daddare. Qala, da Abubakar da Umar duka sai suka ce: alju'u ya Rasulullah, yunwa ya Rasulullah, yunwa, mun kasa zama a gida saboda yunwa, yunwa. Abubakar da Umar ma. Qala, sai manzo sama sai ce: wa ana, ni ma, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wannan raina yake hannunsa, la akhrajani allazi akhrajakuma, wallahi abun da ya fidda kunnan shine ya fidda ni, ni ma yunwa ne ta fito da ni, na kama yawo ina tunanin ina zan je in samu abinci. Sai ce: kuma tashi mu tafi. Faqama ma'ahu, suka tashi tare da shi suka tafi. Fa ata rajulan min al-ansar, sai zo wajen wani mutum daga cikin sahabban Madina, sai tina a wani ba ansare daga cikin sahabbai, ko akwai abinci a gidansa. Fa idza huwa laysa fi baitihi, da aka je sai gashi fa baya gida, wato an je kamar an kai masa ziyara. Kaga kuma su Larabawa a karamci irin nasu, da sun ga bako kawai za su kama neman abin da za su bashi ne na abinci, ba sai ka zo ka ce wallahi yunwa nake ji, kana da abinci? In haka ne manzo sama bai zai je ba. To da haka da zaran ya ganka ba zai barka ba. Ka zo gidansa bai kawo maka abin, ko a yanzu, ba maganan dama ba, ko a yanzu in ka zo gidan Balarabe ya dinga shiga da fita kenan, me zai kawo maka? In abin dafawa ne, don Allah ka jira, kafin nan kuma za a nemo wani abu a kawo maka kafin a baka abin da aka dafa. Me za a yi da kuɗin ne? To da haka sai wannan abin nan, sai suka zo wajen wannan ba ansari. Fa iza huwa laysa fi baitihi, sai gashi ba su same shi a gida ba, ba gida. Falamma ra'athu almar'atu, yayin da matar ta ga manzo Allah sallallahu alaihi, matar gidan kenan, matarsa, kaga sai ta ce: marhaban wa ahlan, marhaban maraba, wa ahlan, ma dalla da zuwanka. Ma'anan marhaban, urahibu bika marhaban, maf'ulun mutlaq ne bittaki, ina maraba da kai, marhaba ma'ana ina murna da zuwanka. Ahlan kuwa ma'anansa nazalta ahlan, ka sauka a nan kamar ma gidanka ne, kamar ka cikin iyalan gidan. Duk abin da iyalan gidan za su ci zaka ci, abin da za su zaka shine ma'anan ahlan wa sahlan ko nazaltum ahlan wa ahlantum sahlan. Shi kuma ahlan wa sahlan, kaga ahlan, mutum ya zo kace masa ahlan wa sahlan, kace ahlan ma'ana nazalta ahlan, ka sauka kaman kai ne iyalan gidan, kaman ma me kai mai gidan ne. Kan suke cewa: ya dhaifana law zurtana lawajadtana nahnu dhuyufu wa anta rabbul manzil. Ya bako mu, da zaka ziyarce mu zaka samu mu ne za mu zama bakin kai, kuma kai ne mai gidan. To shine ma'anan ahlan, kai ka zama iyalan gidan kawai. Wasalan kuma ka sauka cikin sauƙi, halalta sahlan, ma'ana baka da matsala, ka zauna kawai za a maka hidima. Kawai ko ruwa ba ka ɗauka, mu za mu miƙo maka ruwa, mu za mu baka abinci, mu za mu ce maka ka ci a nan, mu za mu kwashe kwanuka, komai mu za mu baka. Shine ma'anan ahlan wa sahlan. Zo haka sai ta ce: marhaban wa ahlan. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sai ya ce mata: aina fulanu, ina wani? Ya kira sunan mijinta ne, ina wani? Qala, sai ya ce: zahaba, ya tafi, yasta'zibu lana alma'a, ina nema mana ruwan daɗi. Kaga yasta'zibu, shi wannan kalman kawai ma'ananta yana neman ruwan daɗi, daga al'azbu, alma'u al'azab shine ruwa mai daɗi, amma sai a ƙara da alma'a, yasta'zibu lana alma'a, yana neman mana ruwan daɗi wanda za mu sha, ya je ya nemo ruwa ne. To ana cikin wannan magana ne izja al-ansaru, kawai sai gashi ya dawo shi mai gidan.
Sai kwatsam kawai ya zo ya samu bakinsa. Fa nazara ila Rasulullah sallallahu alaihi wa sahibaihi, ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi, ya kalli abokanansa guda biyu, Abubakar da Umar. Thumma qala, sannan sai ya ce, farin ciki ya lulluɓe shi, sai ya ce: "Alhamdulillah, na gode wa Allah. Ma ahadun al-yawma, babu wani mutum a yau, akrama, mafi darajan, adyafan, baki, minni, fiye da ni." Ya gode Allah, ya ce: "Wallahi yau duk duniya ba wanda ya kai ni baki muhimmai." Kuma haka ne ko akwai wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi, bayan sa akwai wanda ya kai Abubakar da Umar? To sai ya gode wa Allah, daga hannu ya gode Allah, ya ce: "Wallahi yau duk duniya ba wanda ya kai ni baki muhimmai, muhimman baki masu daraja, babu wanda ya kai ni." To ya zai yi? Zai zauna ne? Ina, dole ya je ya nemo abinci, ko ba gaya masa ba, ko a ƙoshi suke kuma sai ya nemo, in ba su ci ba kuma hankalin sai tashi. Shikenan fantalaka, sai ya tafi. Faja'ahum bi isqin. Ka san kai bako akwai abu na farko farko wanda zaka fara kawo, al isafatul awwaliya kenan. Kafin dafaffen abinci ya kamata ka nemo fruit ka kawo masa. Shikenan faja'a, sai zo bi isqin, da nono, fihi busrun, a cikinsa akwai nau'in dibino da ake cewa busrun, shine wanda ya fara nuna, kana cinsa kana jin ɗan zaki zaki da ruwa ruwa a jikinsa, shine busrun. Wa tamrun, da kuma busasshen dibino wanda ya riga ya nuna har ya bushe, irin dibi mafi yawan dibinan mu kenan da wanda ake sayowa daga Saudiya. Sannan wa rudabun, da rudab, shine dibino wanda zaka gan shi ɗanye ne amma kuma ya nuna, mai zaki ne, wanda zaka dinga cinsa ka ƙoshi kaman abinci, shi baya hawan kai. Ma'ana ya zo da nonon dibino busur, shine wanda ya ɗan fara nuna mai zaƙi-zaƙi. Ya zo da kuma nonon dibino wanda yake tamro, shine irin wannan dibino da muka saba da shi. Ya zo da wani nonon dibino kuma ruɗab, shine dibinon da sai ka sa shi a firij, in ba haka ba zai iya lalacewa bayan ka tsinko shi. Mai laushi mai daɗi, kala uku ya zo ya ajiye musu, kowanne nono ɗaya je tsinko a gonansa. Wannan shine abu na farko da za a tari baƙo da shi, shine nuzulan kenan, shine ake Balarabe ke cewa nuzulun, abinci na farko farko. Sai zo ya ajiye musu, faƙala, sai ce: "Kulu, ku ci." To da ya ce su cin ba ta kare ba ne, a wannan dai su ɗan taɓa wannan kafin nan. Sannan wa akazal mudiyata, sai ɗan wuƙa, ina zai tafi? Garke, garken raguna da tumaki. Sai ya ɗauki wuƙa. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sama ya ga yana riƙe da wuƙa, ya ɗauki wuƙa ya tafi. Sai ya ce masa: "Iyyaka wal haluba, do Allah ka shedin ka, karka je ka yanka mai nono, wato karka ɗauki wata uwar garke wanda take shayarwa ko wani abu, karka yanka mai nono. Yauwa, kar ya je kawai ɗauko wanda tafi kowace nono da abin da ya je yanka da nama da kitse, a'a, ya duba dai wanda ta dace a yanka kawai, amma kar ya ɗau uwar garke, domin in ka ɗauki mai nono mai shayar da 'ya'yanta, ai ka ɗau iri kenan. Ya ce to don Allah kar ka je ka ɗauko mai nono, shine iyaka wal halu, kar ka yanka wannan, ka sassauta, kar ka, ma'ana kamar ka ce mutum don Allah kar ka tsananta. Ka zo baƙo ka ga mutum ya shiga ya fita, don Allah kar ka tsananta. Shikenan sai ya tafi zai je yanka abun nan dabba. Fa zabaha lahum, sai ya yanka musu rago. Fa akalu min ash-shati, suka ci daga naman wannan ragon. Wa min zalika al-isqi, suka ci daga wannan nonon dibinon. Wa sharibu, kuma suka sha nonon, suka sha ruwa. Kaga duk abin da ake buƙata na abinci sun samu. Falamma an shabi'u, yayin da suka koshi da abincin da naman kenan, warawu, kuma suka koshi da ruwa. Shi shabi'a koshi ne na abinci, rawiya kuma koshi ne na ruwa ko nono ko shayi. Mana sun koshi da ruwa da nono, kuma sun koshi da abinci. To da suka ci suka koshi dukansu, to zo za a yi wa'azi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sama sai ya ce li Abi Bakr, ga Abubakar, wa Umar, da Umar, radiyallahu anhum, Allah da su. Yanzu zai musu nasiha: kun zo da yunwa, yanzu kun samu abinci, kun ci kun koshi yadda kuke so. Sai ya ce musu: "Wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la tus'alunna an hadha an-na'im yawm al-qiyamah, wallahi sai an tambaye ku wannan ni'ima ranar alkiyama. Kun gode wa Allah da kuka ci wannan abincin ko ba ku gode wa Allah ba? Kun yi wa Allah abin da ya dace ko ba ku yi ba?" Yace wallahi sai Allah ya tambaye ku ranar alkiyama, kamar yadda ya zo: "Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im." Sai an tambaye ka dangane da ni'imomin da Allah ya maka. Manzon sama sai ya ce: "Akhrajakum min buyutikum al-ju', yunwa ce ta fito da ku daga gidajenku.
Thumma lam tarji'u, sannan ba ku koma ba, hatta asabakum hadha an-na'im, har wannan ni'iman ta same ku, ma'ana kuka samu wannan ni'ima na koshi. To akwai wanda za ka maka sama da wannan, ga nama, ga dibino, ga nono, ga ruwa. To da haka ya ce to ku gode wa Allah, Allah zai tambaye ku akan wannan. To kaga wannan shine abin da ya kamata mutum yayi. Idan har ya samu ni'ima, to sai ya tina Allah ta'ala ne ya zaɓe shi, ya ba shi wannan ni'iman, ya gode masa. Kuma ya tina ranar alkiyama za a tambaye shi. Sai wani aiki na alkhairi wanda zai nuna godiya na wannan ni'iman, shi kenan. Amma ba ka ci ka ƙoshi kuma ka dinga alfahari ba, ko kana dariya wa wanda shi bai samu ba, to ba za ka iya amsa tambayoyin ranar alkiyama ba in kai haka. Saboda haka manzo su ma'anan sai ya musu nasiha. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Imam ne ya ce qawluha yasta'zibu ay yatlubu al-ma' al-azaba, ina neman ruwa mai daɗi. Al-ma'u al-azab shine al-ma'u zulal, ruwa mai daɗi kenan. Wa huwa at-tayyibu, wa huwa at-tayyibu shine mai daɗi. Wal isqu bi kasri al-aini, da yawa ainun kasra, wa iskani zali, da yawa zalun in sukuni, al-mu'jama mai ɗigo. Wa huwa al-kibasa shine nono dibino. Wa hiya al-ghusn shine reshen dibino wanda akwai yaya a jikinsa. Yace wal mudiyatu, mudiya kuma bi dhammil mimi, da yawa mimun dhamma, wa kasriha, da mata kasra, kace mudiya. Hiya sikinu shine ainihin wuka, ana wata jam'i da almuda. Wal halubu zatul laban, mai nono, dabba mai nono ita ce alhalu. Wasu'alu an hadha an-na'im, ya ce tambaya dangane da wannan ni'imar, su'alu ta'didin ni'ami, za musu tambaya ne na lissafa musu ni'imomin da Allah ya musu, la su'alu tawbihin wa ta'dhibin, ba tambaya ne na aibantawa da azabtarwa ba. Amma duk wanda bai gode wa Allah ba, wannan tambaya ce ta azabtarwa da abun nan da aibantawa. Tawbih shine aibanta. Amma in ka gode wa Allah shi ne ce Allah ya maka kaza, maka kaza, kamar yadda Allah zai ce a duniya na maka kaza, na maka kaza, lahiran ma na maka. Wallahu a'lam, ya ce Allah shine mai ilimi. Wa hadha al-ansari, wannan mutumin Madina wanda ya karɓi baƙontan manzala sa sama da sahabbansa guda biyu, allazi atau, wanda suka zo masa, huwa Abul Haytham bin Tiyahi, sunansa kenan Abul Haytham bin Tiyahi radiyallahu anhu, Allah da dashi. Kaza jaa mubayyana fi riwayat Tirmidhi wa ghairi, haka ya zo a bayyane riwayat Tirmidhi da wani Tirmidhi. Wa an Khalid bin Umar al-Adawi qala khatabana Utbah ibn Ghazwan wa kana amiran ala al-Basra فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد فإن الدنيا قد آذنت بصرم وولى الحظاء ولم يبق منها إلا صبابة كصبابة الإناء يتصابها صاحبها وإنكم منتقلون منها إلى دار لا زوال لها فانتقلوا بخير ما بحضرتكم فإنه قد ذكر لنا أن الحجر يلقى من شفير جهنم فيهوي فيها 70 عاما لا يدرك لها قعرا والله لتملأن أفعجبتم ولقد ذكر لنا أن ما بين مصراعين من مصاريع الجنة مسيرة 40 عاما وليأتين عليه يوم وهو قزيز من الزحام ولقد رأيتني سابع سبعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لنا طعام إلا ورق الشجر حتى قرحت أشداقنا فالتقطت بردة فشققتها بيني وبين سعد بن مالك فاتزرت بنصفها واتزر سعد بنصفها فما أصبح اليوم منا أحد إلا أصبح أميرا على مصر من الأمصار وإني أعوذ بالله أن أكون في نفسي عظيما وإن الله صغيرا. رواه مسلم. وانا حديث إمام مسلم رويتوش. وعن خالد بن عمر العدوي، da Khalid bin Umar al-Adawi قال ya ce qad abana Utbah bin Ghazwan, sunan sahabi ne Utbah bin Ghazwan, ya mana khutuba. Wa kana amiran ala al-Basra, a lokacin ya kasance shugaba ne a Basra, kaman ka ce gwamna ne a Basra, wato Basran Iraki kenan ko. Muna da Basra guda biyu, akwai Basran Iraki, akwai Basrar Sham, ita ce Basran Lebanon a yanzu. Fahamidallah wa asna alaihi, sai ya gode wa Allah ya yabe shi. Sun makala sai ce amma badu, amma bayan haka, fa inna duniya, haƙiƙa duniya, qad azanat bi shurmi, ta sanar da yankewa, tana sanar da cewa fa yanzu za ta kare. Azanat ta sanar bi shurmin da yankewa. Wa wallat ta juya baya, hazza'a tana mai sauri, tana mai sauri.
Walan yabqa minha illa subaba, ba abin da ya rage sai ɗan ragowa, ka subabatil ina'i, kamar ragowan wato abin da ke cikin ƙwarya na nono. Ya tasabuha sahibuha, wanda mai wannan ƙwaryan yake tattara abin da ya rage din domin ya sha shi. Irin ka sha nono ɗan kaɗan ya rage, kana karkaɗawa ya taru wuri ɗaya ka sake kurɓansa. Ya ce to abin da ya rage a duniya kenan, amma duniya kan ta tafi. Ya to manzon sama shine annabi na ƙarshe, me ya rage? Bayyanan sama alaman tashin kiyama ne, kuma ga tsagewan wata a zamanin sa, iqtarabat sa'atu wa shaqqa al-qamar. To da duniya ta riga ta yanke, shi yasa ce azanat ay alamat, wato ta abun nan kenan, ta bayyana, tana sanarwa cewa ta yanke, yanzu lokacin yankewanta yayi. Wa innakum muntaqiluna, kufa masu ƙaura ne, min ha daga duniyan, ila darin, zuwa ga wani gida, la zawala laha, wanda ba ta da gushewa. Gidan da bai da gushewa shine lahira. In ka bar duniya to lahira zaka tafi, lahira ko ba ta karewa. Fantaqilu bi khairi ma bi hadratikum, ku juya da mafi alkhairin abin da ke wato tare da ku. Menene mafi alkhairi a yanzu a nan duniya wanda yake tare da kai? Shine imani da Allah da ayyuka na gari. To shikenan, kar ka ƙaura daga barin duniya ba tare da wannan alkhairin ba. Kana da imani ingantacce, kana da ayyuka kuma ingantattu. Sai ya ce fa innahu qad dhukira lana, haƙiƙa an ambata mana, annal hajara, cewa dutse, fa yulqa min shafiri jahannam, ana jefa shi daga gabar wutan jahannama, fa yahwi fiha, yusulmu ya a cikin wutan jahannaman, 70 aman, shekara 70, la yudriku laha qaran, baya isa ƙarƙashin ta. Waye ambata musu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi, wata ran an ji wani ƙara a zamanin manzo sama. Manzo sama ya ce kar ku damu, ya ce kun ji wannan ƙaran? Eh, to wani dutse ne aka sako shi tun shekara 40, aka sako shi cikin wutan jahannama, sai yanzu ya isa ƙarshe. Yana ta tafiya tafiya, shekara 80 bai isa ƙarshen wutan jahannama, sai yanzu ya isa ƙara a can ƙarshe. To kaga kenan wutan jahannama tana da zurfi, kuma a ciki za a zuba mutane wanda ba su bauta Allah subhanahu wataala ba. Yace wallahi la tumla anna, ya ce wallahi sai an cika wutar jahannama. Afa ajibtum, kuna mamaki ne? Sai an cika. Ai la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Haka Allah ya ce sai na cika wutar jahannama da mutane da me da aljani gaba ɗaya. Kuma manzo Allah da ya bayani ya tattauna da wuta wanda suka kai ƙara, wuta ta ce to me yasa ni jabbaru mutane masu girman kai ne suke shiga nan? Aljanna ta ce ya Allah, me yasa ni ko masu rauni suke shiga nan? Ubangiji ta ce ke wuta azaba ne na tanada, ina azabtar da wanda daga dama da ke, ke kuma aljanna rahama ce, ina yi wa wanda na ga dama rahama ne da ke. Sai ya ce wa kila kuma alayya min uha, dukkanin ku sai na cika ku, ji Ubangiji ta Allah, duk sai ya cika su. Yasa Allah ta ce yawma naqulu li jahannama halim talati fataqulu hal min mazid. Ranar alƙiyama ana mace wa wutar jahannama kin cika, sai ta ce akwai ƙari ne, ma'ana akwai inda za a ƙara ko babu, ta cika. Babu, duk kowa da kowa wanda ya cancanta an shigar da shi, ko kuma shin akwai ƙari? To da haka wutan jahannama za ta cika. Yace wa laqad zukira lana, an ambata mana, annama baina misra'aini, abin da ke tsakanin ƙofofi guda biyu, min masari'il jannati, daga ƙofofin aljanna, masirata 40 aman, tafiyan shekara 40. Misra'un shine kaman ƙofofin masallaci na, kaga ƙofofi biyu ne ai za a haɗa, to wannan ɓangaren misra'un, wannan ɓangaren misra'un. To tsakanin ƙofa biyu da za a buɗe na aljanna, wannan ta jingina na wannan ta jingina nan, tafiyan shekara 40. Sannan wala ya'tiyanna alaihi yawmun, wata rana za ta zo wa wannan ƙofa, wato ranar alƙiyama kenan, wa huwa kazizun, yana cike min zihami, saboda cincirin da mutane. Za a cika aljannan ita ma, ƙofar ma za ta cika, ana cincirin da ana shiga. Wala qad ra'aytuni, haƙiƙa na ganni, sabi'a sab'atin, ni na bakon bakwai, ma Rasulullah sallallahu alaihi tare da manzala sallallahu alaihi, mu bakwai, mu ne, ni ne na bakwai ne tare da manzala sallallahu alaihi. Wa ma lana ta'amun, ba mu da wani abinci, illa waraqu shajari, sai dai kawai ganyen bishiya. Mukan rayu wani lokacin ba abin da za mu ci sai ganyen bishiya muke ci. Yace yayi wannan rayuwar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta qari had ashdaquna, har gefe gefen bakin mu yayi kuraje ko yayi miki, Saboda cin wannan ganye yana yankan bakin mu har bakin mu yayi miki, yayi kamar yayi kuraje. Al-ashdaqu jam'u shidq din ne, shine gefen baki. To ka ce zaka ci bishiya, zaka ci ganyen bishiya, ya bakin ka zai zama? Faltaqattu burdatan, ya ce sai na tsinci wani burgo, fashaqaqtuha, sai na tsaga burgon biyu, baini wa baina Sa'd bin Malik, tsakanina da Sa'd bin Malik. Fattazartu bi nisfiha, na yi kwarjalle da rabin wannan wato ainihin mayafin, ni na daura rabi, wattazara Sa'd bi nisfiha, Sa'd ya daura rabi. Kenan babu da tufafi ma, wani tufafi ne na tsinta, wani burgo na tsinta ko mayafi, sai muka kasa shi biyu, shi ya daura rabi, ni na daura rabi. Ka duba halin da ake cikin na talauci, ana cin ganye ba tufafin da za a sa. Fama asbaha al-yawma minna ahadun, babu wanda ya waye gari daga cikin mu mutum ɗaya da ni da shi din, illa asbaha amiran ala muslimin al-amsar, face ya waye gari sarki daga cikin sarakuna na wani birni daga cikin birane. Yace ma'ana ka duba, amma yanzu dukkanin mu gwamnoni ne na garuruwa, don a lokacin yana gwamnan Busra. Amma mun rayu da manzala sa sama, babu abinci, ganye muke ci, bamu da abin da za mu sa. Da na tsinci mayafi ma riba shi biyu muka ni ne zani da rabi, shi zani da rabi, ya daura rabi, na daura rabi, shi Sa'd bin Malik. Amma yanzu gashi nan kowa a cikin mu gwamna ne na ɗaya daga cikin manya-manyan birane. To sai ce wa inni a'udhu billahi, ni kam ina neman tsarin Allah, an akuna fi nafsi aziman, in zama babba akan kaina, a raina in dinga jin ni babba ne, wa inda Allah saghiran, kuma wurin Allah ya zama ni ƙarami ne. Ina neman kada wannan ya kasance. Gara a idonka ka ganka ƙarami, a wajen Allah ka ganka babba. Ko mutane su dinga ganin ka babba, amma kai kuma baka ganin kanka komai. Yana daga cikin addu'o'in manzo Allah sama, Allahumma ja'alni fi aini saghiran wa fi ayuni nasi kabira. Ya Allah, ka sanya ni a ido na dinga gani na ƙarami, a idon mutane kuma su dinga gani na babba. In an ganka babba, mutane suna ganin ka babba, za su mutunta ka. Amma in kai ne kake ganin kanka babba, za ka yi girman kai. In kana ganin kanka ƙarami, za ka yi tawabu, ba za ka ɗauki kanka wani abu ba. To kaga shine yake cewa ina neman tsarin Allah ya zama ni a gani na ni wani ne, amma wurin Allah ni ba kowa ba ne. Kaga wanda suka fahimci rayuwa kenan. Ya samu mulkin amma yana ƙara tawabu, gwamna ne amma yana ƙara ƙanƙan da kansa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Yace qawluhu adhanat, da ya ce adhanat, huwa bi maddil alif, da jan alif din, kace adana, kar kace azinat, ta yi izini kenan. Adhanat, ta sanar, ai alamat, ta sanar. Wa qawluhu bi surmin huwa bi dhammi sadi, kai wa sadun in dhamma, shine surmun, ai bin qida'iha wa fana'iha, ai ta sanar da yankewanta da karewanta. Kaga adana akwai hadisi ko faqad azantuhu man adani waliyan faqad azantuhu bil harb, ko fazanu bi harbin min Allah. Surmun kuma shine yankewa, kamar ya ce ja'a annabiyuna bil ayati fansaramat wa ji'tana bi kitabin ghairu munsarimi. Fansaramat, annaba sun zo da mu'jizozi, fansarama, suka yanke. Wa ji'tana bi kitabin, kaga wani da littafi ne alqur'ani, ghairu munsarimi, ba mai yankewa ba. Kaga surmun kenan shine yankewa, kamar yadda mai alburda ya kawo. Yace wa wallat, qawluhu wa wallat, sai ta juya baya, hadza'a, tana mai sauri, huwa bi ha'in muhmalatin maftuha, da ha'un mara ɗigo buɗeɗe, mai fataha kenan. Summa zalun mu'jama, sannan zalun mai ɗigo mushaddada, abu yi wa shadda, hazza'a. Summa alifun mamduda, sannan alif mai madda, shine hazza'a. Aliful mamduda shine alif mai alhamza a ƙarshe. Ai sari'atan, tana mai gaggawa. Wasubabatu bi dhammi sadil muhmala, da yi wa sadun dhamma mai ɗigo, ai mara ɗigo, subaba. Kar ka ce sababa, dan ka ce sababa ya zama bege. Sababa shine bege, amma subaba kuma fa rigowan abu, wahiyal baqiyatul yasira, dan abu dan kadan da zai rage shine subaba, amma sababa kuma bege kenan. Huwa bi tashdidil ba'i, shine ba'un shadda ne. Wa qawlu yatasabbuha huwa bi tashdidil ba'i, da yawa ba'un shadda qabla al-ha'i kafin ay yajma'uha, ay yana tattara wannan dan ragowan. To amma wa yashrabuha kuma ma bai kawai yashrabuha, zai dan tattare gowan ya sha, shine ma'anar ya tasabbuha.
Domin nan yana gefe, sai ka har haɗa shi wuri ɗaya kamar kofi ne, ka karkaɗa, ka karkaɗa, ka ɗan karkata shi haka kana kaɗawa, in ya taru sai ka sha ko a ƙwarya. Shi ne ma'ana ya tasabbu haka, ka tattara kuma ka sha. Yace wal kazizu al kasirul mumtali, shine mai yawa wanda yake cikakke. Wa qawluhu qarihat huwa bi fathil qafi, da yawa qafun fataha, wa kasri ra'i, da yawa ra'un kasra, ay sarat fiha quruhun, akwai miyaku, miki miki a cikinta, saboda cin ganyen bishiyan har ya faffasa musu baki, ya zama yana da miki. Al-ashdaqu kuma jam'u shirkin wa huwa janibul fami, shi kuma jam'i na shirkun shine ƙarshen ko kuma gefen wato ainihin baki. To ina gani ana za mu tsaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.